Bayan wannan sai kuma ash-Shaykh al-Allamah al-Muhaddith al-Albani ya ce al-qunut fi salawati al-khamsi lin-nazila, yin addu'a a cikin salloli biyar saboda wata musiba ko wata matsala da ta afkowa musulmi. Ma'ana idan wata matsala ta afkowa musulmi wadda take ta sharri ce, to idan aka ɗago daga raka'a ta ƙarshe, daga ruku'u na ƙarshe, sai liman ya ɗaga hannu yana addu'a da larabci dangane da wannan matsala. Ba wai wata lafazin addu'a ce za a riƙe ko Allahumma hadina fi man hadaita, wannan alƙunuti ne na wutiri. Kuma a'a, abin da ya faru a yanzu, ashe kun ga akwai buƙatar liman ya zan ya iya larabci kenan, dan ya san yadda zai iya sarrafa mana addu'a dangane da matsala kaza da ta faru. Yana yi a bayyane, mamu suna cewa amin a salloli duk baki ɗayan, tun daga sallar azhar da la'asar har sallolin da ake bayyanawa da ɓoye karatu, duk a bayyana za a yi wannan alƙunuti. In an ɗago daga raka'a ta ƙarshe, ruku'u na ƙarshe, liman ya rinka اللهم زلزل الكفرة في البوسنة، اللهم انصر المجاهدين في أفغانستان والجزائر وفلسطين، اللهم انصرهم، اللهم اخذل الكفرة، da makamantan haka. Mamu kuma suna yin amin, har sunayen ƙasaitaccen kafirai a rinka faɗi, irin su Bill Clinton, irin su wane, irin su wane, duk baki ɗaya a cikin sallolinmu na farilla mu faɗa. Saboda wasu sun fi Bill Clinton kafirci, kuma zaka ji manzon Allah ya faɗe su a cikin sallar shi, kuma sallar manzon Allah bata ɓaci ba, ko kuwa ta ɓaci? A to in ga dai fikihun da zai ɓata sallar annabi kuma. To shine ya ce alqunutu fi salawatil khams lin nazila, yin addu'a idan wata bala'i, wani bala'i ya faɗo, ainihin sai a tsaye ana yin addu'a a cikin salloli biyar. Haka nan in muna fatan wani alkhairi, kamar an kama ƴan uwanmu musulmi, muna addu'a Allah ya kubuto mana da su. Misalin wannan, 1987, yau kamar shekaru 11 da suka wuce, aka samu wani zindiƙin fasto a garin Kafancan ya tashi ya wa'azinsu na kafirci, ya ci mutuncin Alƙur'ani. Aka tashi aka yi rikici akan wannan matsala, wannan rikici ya ɗarsasu, ya harbo ya faɗo nan Kaduna, ya faɗo har zuwa nan Zaria. To a lokacin nan kaɗai dan zalunci sai a je har gida sai a kama wannan musulmi, wannan malami, ai ta kamawa. To abin da yake haƙƙi a kanmu, ba wai fitowa za mu yi muna zanga-zanga muna cika titi ba, wannan ba shine tsarin mu ba mu. Abin da ke tsarin mu, sai mu zo sallah azhar, la'asar, magariba, isha, sai mu addu'a nau'i biyu. Addu'a nau'i ta farko, Allah ya kubuto mana da waɗannan ainihin musulmi namu. Addu'a nau'i ta biyu ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya tsananta, ya saukar da bala'i da musiba akan kafirai da kuma waɗanda suka kama musulmin nan. A cikin salloli duk baki ɗaya za a rinka yi jama'a. Wannan haka annabi yake yi. Shi yasa idan za ka yi ashar kamar yadda na fara faɗi jiya, to ka fa duba fa. Idan ka zundumo ashar, da ni Albani mai karanta littafi da Albani mai littafi duk sai mu durkusa sai ta wuce. In ta wuce ka san inda za ta tafi, tana tafiya kuma can kayan ridda. Saboda haka ka san yadda zaka faɗa, gwamma in ka ji abin ya maka ɗaci ma ka ce sallallahu alaihi wa sallam, gwamma kai salati ka daure. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza arada an yad'u ala ahadin, manzo Allah ya kasance idan yana nufin zai yi wa wani mummunar addu'a, shine ma'anar ala, dan haka yi i'tida'i da ala, in annabi zai wani mummunar addu'a, aw yad'u li ahadin, ko kuma annabi zai wa wani addu'a ta alkhairi. Misali, akwai lokacin da wasu kafirai suka zo suka ainihin cewa annabi sun musulunta, annabi ya ɗibi alarammomi mahaddata Qur'ani 70 ya ba su, suka tafi, ashe yaudara ce. Suka je suka kama waɗannan bayan Allah mutum 70 suka yanka su. Na ƙarshen su da za a yanka ya haye kan dutse, akai akai ya sako, ya ce wallahi shi sai dai a zargafo shi da igiya. Suka mako shi suna jan shi za su gangaro da shi, yana addu'a Allah ka gaya wa annabi irin halin da muke ciki. Waliyan gaskiya kenan, masu tsarkin zuciya. Nan da nan ku sai Allah ya gaya wa annabi ga halin da suke ciki. Sai manzo Allah ya zo in yana sallah yana addu'ar Allah ya tsine wa waɗancan kafirai da suka kama su, su kuma musulmin annabi ya nemi musu addu'ar Allah ya kuɓutar da su. Akwai wasu musulmi da kafirai suka yi garkuwa da su a Makka suka hana su fitowa, su ma za ka zo ka ji annabi ya rinka ambata sunansu yana cewa Allah ya kwato su. To duk babu laifi yanzu matsala ta kama, an kama mana mutane, sai mu zo muna sallah, Allah ka kwato wane da wane, sunayensu muna faɗa gar a cikin sallah.
Ba jakan magori ba, har jakar boka ku kai. Duk inda za ku kai a juya a raya. Wallahi duk wannan barazana ce, wai a ce za a kai mutum wai fadar sarkin gargajiya. To an shin fadar sarkin gargajiya mala'ika Azra'ilu ne da suke cewa mala'ikan mutuwa? To shi aka kai ka wurin ba maga ko daga zuwa hawanka za a yi da duka. Imamu Ahmad daga zuwa ba duka suka haushi da shi ba, amma ya mummunar addu'a cikin kafirai kenan, ko kuma zai wa wani addu'a ta alheri cikin musulmi, kanata sai ya kunuti. A ƙasa ya fassara kalmar kanata ɗin nan sai ya ce alqunutu yutlaqu ala ma'an. Alqunuti yana da ma'anoni da dama. Wal muradu bihi huna addu'a fi salati. Amma abin da ake nufi da alqunuti a nan shine yin addu'a a cikin sallah fi makanin makhsusin min alqiyam, a wani keɓantaccen wuri a tsaye a sallah. Don haka sai annabi yayi alqunuti fi raka'atil akhirati, a raka'a ƙarshe ba'da ruku'i, bayan ya ɗago daga ruku'u. Dan haka ba wai kafin ruku'u ba jama'a. Alqunutin da ake kafin ruku'u za mu zo mu same shi, shine kunuti a sallar witiri. Kunuti a sallar witiri wani lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan yi, to amma yakan yi shi ne kafin ruku'u. Amma kunutin nan da ake magana to sai in an ɗago daga raka'a ta ƙarshe, idza qala sami Allahu liman hamida, idan annabi ya ce sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamdu. Ma'ana annabi dama mun karanta yana liman kuma yana faɗin wannan ko, ya ce sami Allahu liman hamida, kuma ya dawo ya ce rabbana lakal hamdu, kuma ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Dan haka da liman da mamu da mai sallah shi kaɗai da kowa, mace da namiji, yaro da babba, tsoho da matashi, kowa sai ce sami Allahu liman hamida. Sannan in ya daidaito a tsaye kuma ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Wancan hadisi da yake cewa idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ko kuma ku ce rabbana wa lakal hamdu, mun fassara ma'anar shi cewa ba wai yana nufin ya raba aiki ba ne, liman nashi daban, mamu nashi daban, amma ana nufin cewa mamu ba za su faɗi nasu waɗannan tasmi'in ba, ba za su yi sami Allahu liman hamida ba sai bayan liman yayi. Duk mun karanto a baya. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To idan annabi ya ɗago daga ruku'u a raka'a ƙarshe bayan ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya rinka yin ainihin alƙunuti din. Wa kana yajharu bi du'a'ihi, kuma annabi ya kasance yana bayyana wannan addu'a ne. Jama'a a bayyana ne ake yin alƙunuti din, liman a bayyana zai rinka yi. Wa yarfa'u yadayhi, kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ɗaga hannayen shi a wajen yin alƙunuti din. To waɗannan hadisai gashi da hadisi na biyar da hadisi na shida, wato hadisin cewa annabi yana yin alƙunuti bayan ya ɗago daga ruku'u na ƙarshe, da kuma hadisin cewa annabi yana yin addu'ar a bayyane, al-Bukhari wa Ahmad su suka ruwaito shi. Wannan hadisi na cewa kuma annabi yana ɗaga hannayen shi a yayin yin addu'ar alƙunuti, ya ce Ahmad ya ruwaito shi, wa Tabarani da al-Imam Tabarani bi sanadin sahihin, da isnadi mai inganci. Wa hadha mazhabu Ahmad. Ash-Shaykh al-Allamah al-Albani ya ce wannan shine mazhabin Imam Ahmad wa Ishaq da Ishaq dan Rawiya, annahu yarfa'u yadayhi fil qunut, cewa mai sallah idan ya zo yin alƙunuti to ainihin zai ɗaga hannayen shi, kama fil masail, kama yadda ya zo a cikin littafin al-masail lil Marwazi na al-Imam al-Marwazi. Jama'a mun fahimci wannan? Idan aka zo za a yi kunuti din, kowa zai ɗaga hannayen shi. Ɗaga hannayen nan da zaka yi, kamar yadda zaka zo ka ji, zaka ɗaga su ne ka ainihin fuskantar da cikin tafin sama kamar yadda aka saba.